Na taɓa jin malaminmu, Allah ya ji kansa da gafara, ko malamin malamanmu, a Sheikh Muhammad Ibnu Abdallah Zarban Al-Ghamidi, limamin masallacin Quba, wanda duk lokacin da kuke zuwa da kuka sani lokacin da muka yi daura da baya duka yana zuwa, bawan Allah. Kuma za ga ana tafsiri a cikin azumi yakan kira malamanmu ya gaida mutane a nan masallacin da ya sha kira dukan ku ya gaishe ku. To shi da kansa wata rana yake ba da labari cewa wani cikin manya-manyan malamai a nan Najeriya, cikin waɗanda suka shahara da ilimi da karantarwa, amma ba malamin suna ba ne, ya ce ya taɓa ya kai masa ziyara, sai ya ce da shi, sai suka keɓe suka yi hira mai yawa saboda shahararren malami ne. Sai ya nuna masa cewa ya ce wane, ikon Allah, kana da manya-manyan ɗalibai a ƙasar nan, wane ya yi karatu a wurinka, wane ya yi, Allah ya baka irin wannan ilimi. Sai ce mishi alhamdulillah. Sai ɗauko masa makhtut na ta'aliƙin da ya wa Sahihul Bukhari, ya ce ai ni har Sahihul Bukhari na masa sharhi. Ya ɗauko ya nuna masa, ya ce ba a dai buga ba ne, gashi nan da alƙalaminsa duk Sahihul Bukhari ya masa sharhi. Ya ce yanzu Allah ya baka irin wannan ilimi, amma tsakaninka da Allah wannan aƙidar da kake kai daidai ne? Sai fashe da kuka, ya ce ba daidai ba ne. Ya ce tsakaninka da Allah kana ji cewa abin da kake karantar da mutane daidai ne? Ya ce wallahi ba daidai ba ne. Sai ce to wane ka tuba mana. Sai ce mishi wane ba zan iya tuba ba. Ya ce me yasa ba za ka iya tuba ba? Ya ce ko na tuba Allah ba zai karɓa ba sai na cika wani abu kuma ba zan iya cikawa ba. Ya ce ai Allah ba zai karɓa ba sai na yi illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Ya ce sai na fito fa a duk duniya in ce wa mutane abinda na fi shekara 50 ko 60 ina karantarwa duk ba daidai ba ne, in ce su wane su ne daidai. Ya ce kai, ya ce gaskiya ba zan iya ba. Sai fashe da kuka. Ya ce ai ni na fi dare inda akan kiyama ne. Ya ce wallahi na fi dare. Ya ce na tabbatar da cewa ba daidai ba ne, kuma an riga an yi nisa, ba zan iya komawa baya ba, kuma in zo in ce wa mutane ba daidai ba ne. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ni ba zan faɗi sunan wannan bawan Allah ba, Allah ya ji kansa. Don haka wannan shi zai nuna maka cewa ka samu ka tuba ma fa sai Allah ya baka dama. Kuma da gaske ne ba wanda Allah zai karɓi tubansa sai ya fito ya bayyana wa mutane cewa duk abin da ya riƙa gaya wa mutane ba daidai ba ne, ga daidai din. In ba haka ba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Nan ma malamai suka ce fa alfarma ce fa ta albarkar al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummomi a baya da duk wanda ya faɗi ƙarya a madadin Allah, Allah ba zai taɓa yafe masa ba. Ga gaskiya ka yi wa Allah ƙarya, Allah baya taɓa yafe wannan a da. A zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi wa mana wannan alfarma, albarkacin mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuntum khaira umma. Sai Allah ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim. Waɗannan ne kaɗai zan iya yafe musu. Wallahi duk wanda bai cika waɗannan sharuɗa ba, ko ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Saboda ai mutum in ya buɗe bakinsa mutane nawa zai iya ɓatarwa. Wannan harshen da kake gani zaka iya shiryar da da yawa, kuma zaka iya ɓatar da da yawa. Kuma kai ma in ka zo ayar Qur'ani zaka ja. Saboda haka mutanen da za su ɓata suna da yawa. Irinsu ne za a je kiyama, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su kwashi nauyin laifuffukan su, za su kuma kwashi nauyin laifuffukan mutanen da suka batar a duniya. Allah ka tsare mu daga bata.